Annabi ya ce wani mutum ne a dokar jeji yana tafiya, akwai ruwa a goransa ya sha ya rage, akwai sauran ruwa a jarkarsa. Famana ahu min ibn sabil, sai ya gamu da ɗan uwansa musulmi a dokar jeji a cikin kishi, ya ce ya san mishi ruwan, ya ce ba zai bashi ba. Annabi ya ce wannan mutumin da ya hana ruwan kwata-kwata ranar alkiyama Allah ba zai magana da shi ba, ba zai dube shi ba, ba zai tsarkake shi daga laifuffukansa ba, walahu azabun alim, kuma yana da azaba mai raɗaɗi a ranar alkiyama. Wa rajulun baya a rajulan bisil'atin ba'dal asri, annabi ya ce da mutumin da ya sayar ma wani mutum kaya bayan sallar la'asar, fa halafa lahu billahi, ya rantse wa ɗan uwansa kwastomansa da Allah, la akhazaha bi kaza wa kaza, cewa wallahi farashin kayan kaza ne, shi ma ya saro kaza ne, shi ma bai same shi a kaza ba. Fasaddaqahu, kwastoman ya gaskata shi, ya sayi kayan a haka, wa huwa ala ghairi zalika, alhalin ƙarya ya ma kwastoman ya cuce shi. Annabi ya ce kun ga wannan mutum kwata-kwata Allah ba zai yi magana da shi ba ranar alkiyama, ba zai yi dubi zuwa gare shi ba, ba zai tsarkake shi ba, kuma yana da azaba mai raɗaɗi ranar alkiyama. Annabi sai ya ce na uku, wa rajulun baya a rajulan la yubayi'uhu illa li duniya, wa rajulun baya a imaman la yubayi'uhu illa li duniya. Annabi ya ce da mutumin da ya goyi bayan wani shugaba amma ba abin da ya sa ya goyi bayansa sai don neman wani abin duniya. Malam Al'amin, idan ka kaɗa kuri'arka, ran da za ka kaɗa kuri'arka har ‘ya'yana ka sallama su. Idan ƙasa ce al'ummar ce duka, idan jiha ce al'ummar duka ka miƙa da kuri'arka, idan local government ne wannan ƙaramar hukumar duka, idan wani yanki ne duka wadda ke ƙarƙashin wannan yankin, kuri'arkan ta nuna ka sallama ka amince da naka da ba naka ba, duk ka ɗora musu a kansu. Wa rajulun baya a imaman la yubayi'uhu illa li duniya, da mutumin da ya goyi bayan wani shugaba amma ba abin da ya sa ya goyi bayansa, annabi ya ce sai don neman abin duniya. Fa in a atahu minha radiya, annabi ya ce idan ya bashi abin da dama ya sa ya goyi bayansa don shi, sai ya gamsu ya mara kuma ya yaba. Wa in lam yu'tihi minha sakita, annabi ya ce in kuma bai bashi abin da yake son ba, to ko ya goyi bayansa, annabi ya ce zai dawo ya ci gaba da adawa da suka da kuma nuna bacin ransa. Idan iya musifar da take cikin zaɓen wadda za ka zaɓa don abin duniya shine Allah ranar alkiyama ba zai yi magana da kai ba, Allah ranar alkiyama ba zai yi dubi gare ka ba, Allah ranar alkiyama ba zai yafi maka laifuffukanka ba, Allah ranar alkiyama zai ɗanɗana maka azaba mai raɗaɗi. Ai kuma duk daren daɗewa da mu haɗu da Allah. Akwai riba cikin siyasar abin duniya? Za ka yi mishi mubaya'a ne saboda ya cancanta ka mishi mubaya'a. Za ka goyi bayansa ne don ya cancanta ka goyi bayansa, ba don motarsa ba, ba don filinsa ba, ba don mashin ɗinsa ba, ba don wani abu na rayuwar duniya da zai ɗauka ya baka ba. Ni dai abin da na yarda shine duk daren daɗewa akwai ran da za mu je mu haɗu da shi Allah wadda ya aiko annabi da wannan sako. Randa aka kashe Sayyidina Umar, Abu Lu'lu'ul Majusi ya shiga da wata wuƙa mai baki biyu. Sayyidina Umar yana limanci, ya kabbarta kabbara, hadisin Amr ibn Maimun yana daga cikin mafiya tsayin hadisai a cikin Sahihul Bukhari. Amr ibn Maimun ya ce tsakanina da Sayyidina Umar, ya ce mutum ɗaya ne a tsakanin. Ya ce ya fara karatun Fatiha sai muka ji yana katala ne kalbun, katala ne kalbun, au akala ne kalbun. Umar na cewa wani kare ya cije ni, wani kare ya kashe ni. Ashe wannan bamagujan ne ya daba ma Sayyidina Umar wuka a ciki. Lokacin da ya soki Umar da wukan sai da ya fasa buladin Sayyidina Umar. Ya fada cikin masallaci ya dinga sukan jama'a.
Daga ƙarshe aka kama shi, da ya tabbatar ya kamu sai ya soki kansa ya kashe kansa. Bayan al'amura sun yi nisa, aka je aka ɗauko likita ya zo ya duba Sayyidina Umar. Ya ɗauki ruwan nabis ya bashi. Ruwa ne kamar ruwan zoɓo haka da dabino ake yi. Sayyidina Umar da ya sha yana kwankwada, ruwan na tuɗaɗowa ta kan cinyansa. Sai likitan ya ce a kawo madara, aka kawo madara, aka ba ma Sayyidina Umar. Yana kwankwaɗan madaran, madaran na tuttuɗowa ta kan cinyansa. Sai likitan ya ce mishi, ausiya amiral mu'minin. Ya ce ka yi wasiya, ba tafiya ta zo ƙarshe ba. Kala sahaba, sahabbai suka ce ausiya amiral mu'minin, yi mana wasiya, istaklif, naɗa mana wani khalifa, a sa mana wani shugaba. Fakala Umar, Umar yana kwance a cikin jini, sai ce ma ajid ahadan a haƙƙu bi hadha al-amr min ha'ula'in nafar alladhina tuwfiya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa anhum radin. Annabi ya ce to kalifanci wadda zai ci gaba da jagorancin al'umma, wadda zai ci gaba da jagorancin ragamar al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sayyidina Umar ya ce ni dai ido na bai kai kan wani ba, ban gani ba bayan waɗannan mutanen. Ya ce ina da tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu yana yadda da su. Fasamma Aliyu, sai ya ce ina Aliyu? Wa Usmana, ya ce ina Usman? Wa Zubair, ya ce a nemo Zubair. Wa Talha, ya ce a nemo Talha ibn Ubaidillah. Wa Sa'ad, ya ce a nemo Sa'ad bin Abi Waqqas. Wa Abdurrahman bin Auf, ya ce a nemo Abdurrahman bin Auf. Ya ce musu ma ajid ahadan, sai ya ce a haƙƙu bi hadal amri. Ya ce wallahi a cikin sahabbai duka ni ban san wadda ya fi cancanta ba, ba fa wadda ya cancanta ba, wadda suka cancanta duka sun cancanta. Ya ce amma ban san wadda ya fi cancanta ba min haƙula'in nafar kamar waɗannan mutane guda shida. Jama'a kun fahimta? Zallansu sahabbai ne. Ya ce amma ga waɗansu guda shida suna ga sun fi cancanta. Aka nemi Sayyidina Ali, aka nemi Sayyidina Usman, aka nemi Zubair bin Awwam, Talhat ibn Ubaidillah, aka nemi Sa'ad bin Abi Waqqas, aka nemi Abdurrahman bin Auf, su shida. Ya ce musu ku ji tsoron Ubangiji. Ya ce ku je ku cire shugaba a cikinku. Daga nan Sayyidina Umar sai ya ci gaba da wasiya. Ya ce ku riƙe duk wanda ya zama shugaba ya riƙe mutanen Madina da kyau. Ya ce sun zama sutura wa musulunci. Ya ce duk wanda ya zama shugaba ya riƙe muhajirai da kyau, sun bar gidajensu da dukiyarsu domin rakiya ma addinin Allah. Ya dinga wasiya, ya dinga wasiya, ya dinga wasiya. Daga ƙarshe sai ya cika. Falamma furiga min dafnihi, lokacin da aka gama bisna Sayyidina Umar aka dawo, ijtama'a haula'in nafar, sai waɗannan mutane shida sai suka zo suka shiga conference a tsakaninsu. Faqala Abdurrahman, Abdurrahman ibn Auf sai ya ce ij'al amrakum ila salasatin minkum. Ya ce mu ji tsoron Allah, mu mun san waɗanda suka fi mu cancanta a tsakaninmu. Ya ce mu fidda mutum uku sai mu zaɓi ɗaya a cikinsu.